السميع العليم من الشيطان الرجيم. أولم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
To. أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. Wannan ba ta yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله وخاتم انبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن هدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. يومنا وني نبيار ko na shida ma? To, wallahi ya ta yi nisa kenan. Wuni na shida, dare na bakwai ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Hijira manzon tsira Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna fatan Ubangiji ta Allah datar da mu. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna fatan Allah ya karɓa mana, ya sa daga cikin ayyukanmu na alheri karbabu. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am, wanda a darasinmu na baya mun tsaya ne a aya ta 5 ko ta 6. Aya ta 6, yau za mu tashi aya ta 7 insha Allah. To bismillah.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Shikenan, Ubangiji ta'ala yake babu labarin a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi zuwa ga wannan al'umma, irin yadda ya ci karo da mushrikai da masu ilhadi da masu ƙaryatar da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun yi maganganu da dama. A wani gurin suka ce, dan me ba saukai mai Qur'anin ba su kutum a haɗe, dan me za a rika shi da kaɗan kaɗan? A wani gurin suka ce, me yasa ba a gama shi da mala'ika ba? In ya zo ya wa'azi mun san shi, shi ɗan Amina ne, ɗan Abdullahi, kuma sai mala'ika ce ya kware ku da gaske ne Allah ya aiko shi. A wani gurin suka ce, a ai inda za Allah zai aiko ɗan saƙo ba mutum zai aiko ba, ya kulu kama na akulu wa shirin wasu shirbun, yana ci irin abincin da muke ci, yana sha kamar yadda muke sha. A ai da Allah zai aiko ɗan saƙon shi sai dai ya turo mala'ika.
Wani gurin ma suka ce mali hadar rasul ya kula ta'ama.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Yaya zai ce musu shi manzon Allah ne yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa irin na kowa? To wai da maganganu masu cin karo da juna sun yawaita akan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To shine Allah yake gayawa manzon Allah dan ya masa tasliya, ya kwanta masa da hankali, ya ce walau nazarna alayka kitaban fi qirtasin. Da suka ce me yasa ba saukar da Qur'ani jumlatan wahida, a rubuta a takarda jumla guda kamar haka kawai shi kenan a sauko da shi daga Allah aka aje masa, dami ba haka ba. Allah ce da mun saukar da littafin fi qirtasin a takarda a rubuce jumlar da suka faɗa, falamasuhu bi aidihim, za su ɗauke shi da hannunsu su riƙe su ga tabbas gashi haka nan ne, amma ba za su yi imani ba. Laqala alladhina kafaru, da sai kaji kafirai sun faɗa a bakinsu cewa wannan ba komai ba ne in haza illa sihirun mubin, kawai sihiri da yayi a bayyane aka sako mana littafi. Yana Allah ya riga ya san halinsu, abin da suke neman inda an yi ma ga abin da za su faɗa. Shi yasa Allah yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da Qur'ani aka sauka maka a rubuta a takarda, sai sun kama a hannu sun karanta sun ga tabbas gashi kamar yadda suka faɗin, to wallahi za su ce wannan sihiri ne. Wata ran wata suke inda gaske annabi ne shi, wata muke so ya raba a biyu. Akwai waɗansu tudunai ko duwatsu, misali dutsen ɗaya a ce dutsen barewu, ko akwai dutsen barewu a garin ko, to rabi ya je dutsen barewu, rabu kuma ya je dutsen ina na ina wanda daban dai, kuma kowa yana gani, kuma wallahi Allah da ikon shi ko ranar watan kawai sai rabu biyu, rabi ya je inda suka faɗa, rabi ya je inda suka faɗa, amma suka ce ka Muhammadu ya kware da dabo. Allah ce to tunda ku aka yi haka kuka ce ƙarya da to iki tarabu sa'a.
اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Allah ya ce iki tarabu sa'a, to tashin alkiyama ya kusa. Wan shaqqal qamar, tunda wata ya raba a biyu to alkiyama ta kusa, ya daga cikin alamun tashin alkiyama. Su kafirai wa in yaraw kullu ayatin yuridu, duk ayar da Allah zai nuna masa ƙarar su ganta wala za su bujire. Wa yaqulu, suka ce masu sihirin mustamir, wai kwarewa ce yi akan sihiri, kaji su suka ce ayi aka yi, kuma suka ce wai ya kware a dabo, ka Muhammad ya kware a dabo, haka suka ce. Yasa Allah ce da an saukar da Qur'anin majmulatan wahida fala masuhu bi aidihim, sai sun riƙe shi da hannunsu gam sun karanta sun ga kiri da muzu. Laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin, wallahi da kaji kafirai sun ce wannan sihiri ne kawai a bayyane, ba wani daga Allah. Da haka wannan aqida ce ta kafirai, Allah yake bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu laula unzila alaihi malak.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Kuma suka faɗi wata magana daban, suka ce laula unzila alaihi malakun. Wa qalu, su kafiran nan dai suka ce wai laula unzila, dan me ba a saukar masa malakun ba, mala'ika tare da shi, fa yakunu ma'ahu nazira, su riƙa wa'azi tare, shi in ya ja baki shi ya fassara, ko in ya faɗa sai ya kabara sai kware ku gaskiya ne haka Allah ya ci, fa yakunu ma'ahu nazir, mala'ika ya zama tare suke wa'azi. Allah ya ce walau anzalna malakan, inda ko muka saukar da mala'ika tare da Annabi Muhammadu, la qudi al'amru, da mai faruwa ta faru. Eh, shi mala'ika bashi da haƙuri ya ce ma Allah ya ce kace ƙarya ne, a baka isa ba, a baka isa wallahi, ran nan ka kwana cikin kabari. Yasa Allah ce da an gama, da ku an gama lamari, Annabi sai ya zo ya muku wa'azi ku ce ƙarya ne, ku je ku cika ranku da baka, Allah ya ƙyale ku. Ko mugun addu'a ba zai muku ba shi Annabi Muhammad, saboda shi mai tausayi, amma mala'ika bai jurewa, shi ba zai taɓa haƙurin saba ma Allah a gaban shi ba, ba zai taɓa yarda ba. Yasa Allah ce walau anzalna, da a ce mun saukar da malakan mala'ika a matsayin mai wa'azi ko tare da manzo Allah suna wa'azi, la qudi al'amr, ai da al'amari ya kare, da zan can wasu ake ba ku ba. Allah ya ce shi mala'ikan nan idan aka ce ya zo shi a matsayin mai da'awa, idan fa yi wa'azi ba ku yarda ba, to sun mala'in zano, to shi ba zai jira ba, a ba zai saurara ba, kawai dirka ce ku zai ka ku ashe gara ma da Allah bai aiko ba ko. A wata aya Allah madaukakin sarki ya ce da a ce mala'iku ne yamshuna fil ardi mutma'innina, da a ce kuma mala'iku ne kuke tafiya a ban kasa, to da Allah sai aiko muku malakan Nazira, mala'ika ya muku wa'azi. To kuma mutane a tura muku mala'ika, ta yaya za ku iya fahimtar maganar mala'ika ba? Aljani wannan in ya zo magana da mutum sai ga mutum sai an mai turaren iska, ko ba haka ba? Ko an kashe gurin masu rukuwa saboda ya ga aljani kiri da muzu, ko ya mai zance ya ɓace. To ya mala'ika kuma? Ai idan kuma ba zai iya ganin mala'ika ba, saboda shi mala'ika an halicce shi ne da haske. An gane ko? To hasken mala'ika ya fi ƙarfin ganinka. Idan kana neman fatawa ya za ka yi? Da baya da ba za ka yi ka tambaye shi, shi yana can kai kana nan. Sannan irin yadda ɗan adam zai maka magana ka gamsu, maganar mala'ika haka za ka ji ta? Ya kike tsammanin za ka ji maganar mala'ika? Wasu malamai suke cewa fa daidai arado ake cewa ko rado wani abu sama. Yawwa, kamar ka tashi magana ai dan miyo yana dan dasawa lokacin ko? To dan miyokin mala'ika ne yake dan dasuwa idan ya daka wani girgije tsawa akan inda ya ba na ake so ba, shine idan aka samu wannan ta faɗo, me yake faruwa? To yanzu mai irin wannan bala'in kai zaka iya sauraron maganar shi ma? To shi yasa Allah ya ce da za a ce mala'iku suka zo, wallahi da an gama al'amari sun malayun zaruna, wallahi ba za su saurara muku ba. Shi yasa ni'ima ce da Allah ya aiko wa kowace al'umma mutum irin su, jinsi irin nasu, mai jin yare irin nasu, ni'imar Allah ne. Idan ba gane ba sai ka je ka yi fatawa sai ya bayyana maka. Eh, dan adam kin na rauni gare shi. Ka tare za a iya gamu da aljana ta fito a surar mutum ta yi zance da shi, in taɓa ce daga nan in ya zo gida da fara karkarwa kasa bacci, sai an nemo turaren iska da ayatul kursiyu da an tattofa, ko ba haka ba? Saboda kawai ya ga aljana ko aljani. To ta yaya ne za ka iya ganin mala'ika ka samu nutsuwa? To shi sai Allah yake nuna musu da a ce kuma mala'iku ne kuke yawo a ban kasa, da sai Allah ya saukar da mala'ikan da zai muku wa'azi, tunda ku dan adam ne, ai dan adam za a turo irin ku. Haka shine sunnar Annabi Muhammad, shine sunnar Allah, a turo dan adam yawa ɗan adam wa'azi ba mala'ika ba. To sai Allah ta'ala ya ce
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Ubangiji ta'ala ce walau ja'alnahu malakan, da za a ce shi annabin da za mu aiko yayi wa'azi daga cikin mala'iku za mu aiko, to la ja'alnahu rajulan, da sai mun maida shi ya zama siffa irin ta mutum. Da siffa irin tashi ba za ku iya sauraron shi ba, kunnanku ba zai iya ɗaukar maganar shi ba, idan ku ba zai iya kallon shi ba, haibal mala'ika ba za ta ba ku dama ku tambayi abin da ba ku sani ba. Shi annabin ba za a ake ba ta ya Rasulullah menene kaza, kuma ya ba da amsa. To ai mala'ika ya fi ƙarfin kai ɗan adam ka je ka tambaye shi mala'ika me kaza, ba ka yi zama wallahi. Shi sa kenan da za a ce a turo mala'ika ma a matsayin manzo, Allah ta ja'alnahu rajula, sai mun mai da siffar mutum. Irin yadda Maryam da aka so a yi magana da ita za ta samu ɗa, da wata siffar mala'iku suka zo. Allah ya ce mun daidaita shi mai basharan.
فتمثل لها بشرا سويا.
Sai da aka maida mata mala'ikan tamassal, sai da aka yi tamsili, aka kwatanta mala'ikan a matsayin basharan sawiya, wani matashi dan bana bakwai daidaitacce. Saboda haka sai ya nufo inda take tana wanka, da haka sai ta ɗauki kayan ta mai da a jikin ta take ta inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya. Ya zo mata da siffar mala'ika. Jiya mun yi kisa yana ga yau ne cikin karatun mata annabin Allah Ibrahim Khalilur Rahman, da aka turo mace mala'iku suka zo za su je garin Annabi Lut. Da mala'ika Jibril an ce da Mika'il da Israfil. Su ma da me suka zo? Sun zo da siffar mala'ika? Ai da siffar mutum, mutane matasa suka zo mishi. Shi yasa ma ya samu dama ya kalle su yake ta ka wanda kuma kaumun munkarin wasu mutane ne wanda ban gane su ba. Duk da haka dai ya ta maza faraga ila alihi faja bi ijlin samin, sai je gida suka yi shara da uwar gida, sai aka je aka kamo katan marike mai mai aka musu munshi da soye da dage-dage aka musu. Ya aje abin da ya ga ba su damu da shi ba, faqarrabahu ilaihim, ya ɗauko asad ya zuba, kowa ya kusantar mishi abincin kusa da shi, ya ga ko kallo ba su ya ce ala takulu ba za ku ci abinci ba, suka ce a ina. To wannan rashin cin abincin fa Awal stamina kifa, duk da siffar mutane gare su, amma rashin cin abincin sai ya sa mai wani irin tsoro a matsayin shi na annabi. Ke dan nesa da su dan jin tsoron su, suka gane kuma ya tsorata, suka ce la takaf, kada ka ji tsoro, mu ba mutane ba ne, abinci ba magana cin abinci, ɗauke kayan ka ba ma ci. Mala'ika bai ci, bai sha, bai hutsari, bai kashi, bai barci, kowane lokaci suna bautar Allah ne, la yaftaruna.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Yana wa Allah tasbihi ne dare da rana, baya fatara, bai dan bari ya huta, baya barci. Haka kai wanda yake da siffar nan zaka ce zo maka wa'azi kaiwa, kuma ya ce ma Allah ya ce ka ki, A gobe sai dai labarin wani ba kai ba. Shi yasa Allah ce da za mu turo mala'ika ma a matsayin manzo la ja'alnahu rajula, ai sun mu da shi ya zama tamkar misalin mutum. Wala labisna alaihim ma yalbisuna, da ko abin da zai iya cuɗanyuwa ko abin da zai faru a gare su ko da ya faru. Dan mala'ika ba zai zo ya ce maka Allah ya ce ba gobe ganka ba kai kuma ya ƙyale ka. A baka yi saba wallahi. Sai dai ai wani zai ƙoƙari ya tattara da kai mai ka lahira a ji abin ne, sai dai in wani ya zo kuma a ga ya zai da shi. Haka ya kamata mu gode wa Allah da yake aiko mana mutane su ne matsayin manzanni kuma jinsu irin namu, da mala'iku za a turo da abin ba zai yi ba. Yanzu annaba ma sun tahi, sai a turo maka bai wa'azi da yare irin naka. In ba wace ne ke ga wa'azin Hausa, in ba zabar mai ne kai akwai wa'azin zabarmanci, ko ba haka ba zai ce maka wallahi humbur urkwai, ka ji tsoron Allah. Idan kuma wato fulla ne kai, ya turo mai wa'azi ba wulatani ya riƙa cewa kawai Allah godiya ko me yadda Allah yake cewa ko me ina hullo. Duk yaran da kai sani Allah ya tada mai wa'azi a ciki. Eh, ba za a waye gari ba a ce kai cikin irin yaran ku ba mai wa'azi. Duk wannan neman Allah ce dan ya tausaya wa al'ummar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam su tafi gaban Allah salim alim ba tare da tuhuma ba. Amma har yanzu jahilci yana nan ya cika kokalan al'umma. Ana ta wa'azin, ayi a gidan rediyo, ayi akan mumbari, ayi a talabijin, ayi a cikin salula, amma har yanzu kamar ana zuba ruwa ne a bayan ƙwarya. Da ka zo ka tuhume mu game da abin da ya shafi addinin nan namu, da yawa sai ga nesa muke da shi, kai wani ma ba shi da alaka da addinin, sallah ɗaya yake. In ka tambaye tarihi musulunci bai da su waye sabon manzon Allah manya manya kulafa rashidin da bai sani ba, su waye albashiruna bil janna bai san su ba, suwa suka je yaƙin Badar bai san su ba, suwa suka je. Amma da zaka tambaye shi ɓangaren yan ƙwallo fa, eh, na kowace ƙwallo sai zara maka da duk wanda ya ci balo a shekara ta kaza. Wannan ke nuna cewa darussan da ake har yanzu ba su isa ba. Wajibi ne mu sani cewa addinin musulunci bai yiwa da jahilci. Baya yiwa ka zo kana bautawa Allah kullum baka karatu. Yanzu da za a ce ni in ɗauki fararen kaya irin nasu doktor, in ɗauki irin hularsu in sa da babet, in ta yi cikin ofital in ce zan yi aiki, me zan yi? Barna ce kawai. Abin da zan yi na amfani da wanda zan yi na sharri, wanda zai fi yawa? Na sharri zai fi yawa, saboda zan yi aika aika ne ba aiki ba. To ta yaya za ka riƙa addinin Allah ba ilimi kwata-kwata, komai baka sani ba, saboda kawai ka gada? Musuluncin ya kai in mutum zai ladi ci bai zuwa gurin malami kawai. Tun da ya taso a unguwarsa akwai wani lada ne shekara wajen 30 yana ya gane da yake yi, shi ma sai zo ya ta kowace haka nan. In ba ya sa ba, shi wani ladanin da yake kwaikwayo yana ƙarƙashin wani malami ne na gargajiya. To daman shi malamin gargajiya ai bai gyara barna. Sai ga ladanin shekara 30 yana kiran sallah, kuma limamin shekara 30 yana ba da sallah, amma bai taba gyarawa ladan barna ba. Ba ruwan shi. Haka ne, haka ne, ba a gyarawa. Wani kiran sallah yake kamar ka fita da gudu. Yau idan kana so gobe ɗauki wayar ka je kai asiran masallatanmu na gargajiya kamar guda 10, za a kowa irin kiran sallah shi da ba. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa kenan har yanzu akwai saura karatun nan, har yanzu muna nesa da shi. Addinin kawai muna yi ne mun gada iyaye da kakannu. Shi yasa kake ganin da wata irin matsala ta zo gaba ɗaya sai mu ruɗe. To ya kamata duk wanda yake ikirarin shi mabiyin sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba a sunna sai da karatu. Wallahi sai da karatu. Eh, ya kamata da an taba ka akan magana ka ce kana da hujja, ka ja aya, ka ja alqur'ani, ka ja hadisin manzon Allah, ka kama ganganin malamai akan dukkan abin da ya shafi addini. Amma kullum mutum ya tsaya shi bai karatu kawai, akwai matsala wallahi. Duk wata talallabiya ta zo sai ga ta tafi da kai. Allah ya tabbatar daga mu akan addini. To sai dai gashi Allah yana musu raddi. Allah ya ce wala qad tuzi'a bi rusulin min qablika. Nan ne ka karanta? Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Ubangiji ta lace wala qad ustuzi'a bi rusulin min qablika. Wannan ana tasliya ne, kamar ana kwantar da hankalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan abin da wayannan mushrikan suke mai, ba akan shi farau ba. Allah ya ce wala qad haqiqa ya rasulullah istuzi'a bi rusulin, daman waɗannan mutane iyayensu da kakannin sun yi izgiri da waɗansu manzannin da aka aiko min kablika tun gabanin zuwanka. Dama haka ɗabi'a ɗan adam take, da an zo mishi da abin da bai sani ba to shikenan madadin yayi imani sai ya kore abin, sai ya ki karɓa.
Amma waɗancan wanda suka gabace ka da aka musu izgili, to fa haka bil ladina sakiru minhum, azabar Allah ta sabka ga waɗanda suka yi izgilin cikin su. Allah ce ba kanu bihi yastazi'una, abin da suke wa izgilin ya faru akan su. Ai kun san akwai wanda ma ya zo yake cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indik fa amdir alaina.
قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Ai kalkai mamaki dan yanzu an samu wani mai baro ta ya ɗauki Qur'ani ya daura aka yana rantsuwa na ta ko addini kaza gaskiya ne. Akwai masu gidan hican da suke irin wannan a gaban manzon Allah. Eh, kuma Allah ya ƙyale su. To na ruwa Allah ba haƙuri gare shi ba. Gurin manzon Allah ce in kana Allahumma in kana hadha huwa al-haq. Eh, har sai da ya gaba da Allahumma ya Allah, in dai hal abin da Muhammad yake karantawa da shi karan kanshi shi Muhammad kin gaskiya ne, annabi ne daga gare ka yake, fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah ayi mana ruwan duwatsu na bala'i, aw itina bi azabin alim, ko kuma Allah ka zo mana da wata azaba mai dafi mai guba. Allah ya kawo musu azaban? Ya ake mamaki mai ɓarar da danya, amma da haka dai wancan Allah ya daga daga da shi na farin ko sai na baya bayan. Allah ya ce wa ma kana Allah.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wai a haka ma sai Allah ya nuna mashi albarkacin kaza kadangare ke shan ruwa a kududdufi. Yi shi manzon Allah da ake karyatawa da har yanzu albarkacin shi ne suke ci. In ba dan yana tare da su ba suka yi wannan maganar da sai wani zancen ake. Amma shi Allah ya alƙawali in manzon Allah na cikin al'umma bai mata azaba. Duk al'umma da suke yawan astighfari ko da tana saban Allah, Allah bai mata azaba. Shine Allah ya ce wannan al'umma ta annabi tana da me ake cewa wato waɗansu ni'ima, wani bonus, wata daraja guda biyu, amma ɗaya ta kuce saura ɗaya. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah bai zamanto zai azabtar da su kafiran nan ba, wa anta fihim, muddin kai Muhammad kana cikin su. Abin da ya hana musu azaba zaman ka a cikin su, dan wata ga abin da za mu yi da su inji Allah. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah madaukakin sarki ce bai kasance zai azabtar da su ba, wa hum yastaghfir, alhali a cikin su akwai masu astighfari. Shine malamai suka ce idan Allah ya rangontawa kafirai dalilin astighfari, ya kace ganin kai musulmi in kana astighfari? Da haka mulka yawaita astighfari. Astighfarin nan yana tunkuɗe maka bala'i da yawa da masifa da yawa. In ba dan astighfari ba da wallahi akwai waɗansu bala'o'in da in suka yi ca a kanka ba za ka kai labari ba. Amma yawan astighfarin ka sai Allah ya tausaya ma. Duk mutumin da yake wata astighfari bai shiga halin kakana kai. Duk wata ƙofar da ta tushe maka yawaita astighfari, ai wallahi Allah zai buɗe maka ita kai tsaye. Kadi ba ga cikin suratul mursalat ko suratul nuh ne.
استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Allah da yake gayawa cewa annabi Nuhu gayawa mutananka su nemi gafarar Ubangiji, ma'ana su yi astighfari, dan shi Allah mai yawan gafara ne. Kaga kalkashin yawan gafara sai Allah ya jero waɗansu abubuwa, daga cikin su akwai me?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Allah ya ce zai sanya sama ta sabkar da ruwa mai albarka kamar da bakin ƙwarya, saboda galibi ruwa shine tattalin arziki. Duk ƙasar da ba ta da ruwan sama ba da ƙasa za ta zamanto matsiyaciyar ƙasa don ba ta da abinci. Duk ƙasar da take da ƙarancin abinci kuma talaka ce. Shi yasa kake ganin da ƙasar mu kullum idan ka kama BBC in ka dace yunwa mu ne. Saboda me yasa? Saboda akwai ƙarancin abinci. Kuɗaɗen mu gaba ɗaya da salarkin da na ɗan kwangilar da na mini da na tela, idan mun tattara wata iya mutu idan za mu ba da? Sai mu je mu yi cefa ne ko a sayi shinkafa, shinkafa daga ina ta zo? Daga waje. Ka sai kayan miya shi ma daga waje. Duk gaba ɗaya arzikin mu sai mu tura shi waje. Me yasa? Saboda muna da ƙarancin abinci. Amma duk lokacin da Allah ya ba ku albarkar sama, ruwan sama ya wadata, ana samun abinci na noman rani, albarkar ƙasa, abinci ya wadatu na noman rani da na damana, wala shi kenan sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawar muku da yunwa da dukkan wani bala'i. Shi yasa Allah ya ce bayan astighfarin nan ana samun yursulus sama'a, sama ta aiko ko a sa ta zubar da ruwa mai diraran mai albarka. Idan ruwan nan ya sauka, wa yumdidukum bi amwalin.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Dalili da wannan ruwan Allah ya ce wa yumdidukum bi amwalin, sai mu kara muku tattalin arziki, dukiya.
Sai ga kowa ya wadatu, sai a wasa zuwa ta barada. Yanzu idan ka ce ka dawo da matasan da suka tafi neman kuɗi a duniya, ai Nijar shi kenan, ko ba haka ba? Dubu nawa na Libya? Nawa za ka samu a Algeria? Sun tafi neman ɗan abin sawa a baki. Shi ne kawai. Da ka samu, ka zo ka ɗanyi wata biyu uku halo ka su zama halo sai can. Mai ɗan ƙoƙari ne ɗan sayi moto, in bai sa ba har ya karya shi kan ya koma, ko ba haka ba? Eh mana, haka ne. Saboda muna da ƙarancin tattalin arziki, muna da ƙarancin ayyukan yi. Da shekarun baya da kai da babanka har da kakanka da gidanku gonarku take riƙe da ku. Amma za ka tattara amfanin gonar duka bai wuce a wata uku ana ci ba, kaga dole ka je ta barada. Saboda muna samun ƙarancin ruwa da ƙarancin albarkar noman ma. Idan ka shafi noman rani dama galibi ɗan Nijar bai iya ba a ƙasar, sai ya je wata ƙasa kuma ga ya zama to shine injiniya ya ƙware a can. Mun iya kiwo a ƙasashen mutane, mun iya kula da dabbobinsu, mun iya noma a ƙasashen mutane, mun iya kasuwanci, amma a ƙasar mu fa sai a hankali. Me yasa? Saboda a bayan an samu waɗansu irin masu shugabancin da ba ruwansu da ayyukan matasa da ayyukan yi, ba ruwansu kawai inda su sa cika a jihunsu shikenan. Amma wannan matasan su ne arzikin ƙasa, da za a tsaida su su yi noma, su yi kiwon, su yi kasuwancin, a buɗe musu hanyoyi, wala da za a ganin gwamnati ta huta da waɗansu diyoyi a kanta. Kowa ƙoƙari yake ya sa duke shi ma cikin asusun gwamnati. Amma yanzu ina gwamnati tana samun arziki ne cikin haram. Me yasa ta cikin haram? Kamar da bala'i ne ake kwatowa ba don mutane sun so ba. Idan ka ɗauki motar ka za ka yi bulaguro, kana ɗan fita za ga wanda jajayen kaya, ko ba gane ba, sai ya zo ya matsayi sai na zaka. Dole ka faɗi mishi ya ce to turasan, ko ba in ka yi sa'a ma, ko da Allah ka so ka ba da. Duk mutumin da yake musulmi ya ɗauki dukiyar shi ba da ba a kan san shi ba. An ci halal? A? Kenan biyan shi zai. An samu kuɗi ta hanyar halal kenan. Allahumma inda ma a ce in aka karɓa ɗin, in ya kama hanya ɗin ba zai tada rami ba. Ai da ya fita a cikin kilo ɗaya sai ya bugi rami wajen 700. Tana amfanin kuɗin da ya ba da. Kaga wannan ɓangaren kenan. Idan ka gamo akuyarka, za ka zo ka yi wasu 'yan bukatu, kana zauwa kafin ka shiga wani kewaye da ita sai ga wani ya yage wata kaza ya bai ba ya ce kaza, ko ba haka ba? In ka sayo, in za da Allah kana so ka bashi, ya halitta. Duk wanda ya ci dukiyar musulmi bi gari ɗiyo nafsihi, ba a kan son zuciyar shi ba, wala ya ci haram. Shi yasa Malam Abdulrahman Adari da ya zano abin da ya kamata mutum ya nesanta, ya ce wa akal amwalan nasu bi gairimi, da cin dukiyar mutane ba a kan san ransu ba, wannan haramun ne. Idan ka tafi ka sayo kaya, ka fito da su bakin frontier, subhanallah, wannan kai ne za ka gane ya ne lamarin yake. A gani kuma aka zo aka cusa mana ma wani irin tunani, kai kanka ma ba ruwanka da doka, barantana ka ce ka auna kin ko gwamnati samu, a ka yi son ka ba da mi dan wani abu, cin hanci da rashawa. La'anar lahu rashi, Allah ya tsinewa mai ba da cin hanci da mai karɓa. Kaga wannan dukiyar ma an karɓe ta da cikin sarai ba a kan sarai ba. Ashe a ce da shugabanninmu sun gane, to sai su ga tsarin da za su sa daga wancan rubabban tsarin da Faransa ta ɗora mu a kai. Duk tsarin Faransa ne ai. Ta za abin da babu shi a cikin ƙasa, mutum ya je ya so shi a wata ƙasa kuma ya zama bala'i. Amma abin da ke da akwai a cikin ƙasa sai wani ya je ya sayo na waje, to wannan ya kamata a zabga masa kuɗi ya biya kuɗin duwan. Akwai dole a musulunci amma tsari gare ta. To amma ina, har yanzu dai muna nan gurbin jiya, mun kori Faransawa, saura Faransanci. Allah ya samu ga bayan shi shi ma insha Allah kuma sai mun ga bayan shi. Amma dole matasa ku dage ku yi aiki, ku dage ku yi ilimi, ku dage ya zamanto kuna da wayewa ta kowane ɓangare. Kun san wane ne ubangijin da ya halicce ku, kun san menene tafarkin manzon ku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun san menene haƙƙin ku a cikin ƙasar ku, me ƙasa take buƙata gare ku, ku me kuke buƙata a gare ta. In kun kasance akan haka wallahi sauƙi zai zo. Amma ya zamanto kullum mutum bai san abin da zai yi ba, illa kwal kake, baka san dan me kake yi ba, baka san me kake so ka zama ba. In aiki kake ba ruwanka da ci gaba, kai da in ka samu dan abin da kaci shikenan. Shi yasa sai ga sana'ar ma irin ta gado ce.
In tayar ne yana sana'a irin yadda baban shi yayi, irin yadda kakan shi yayi, kullum mashin kin shi ɗaya, ko ba gane ba. In an bashi aikin sai tattara aikin ya je zauna riƙa shan shayi. Madadin ya ce to bari in dage in yi ko in karo wani ya kama mini, gobe sai in kara tela ta biyu, jibi ta zama uku. Wallahi galibi a kowanne suna nan har yanzu a cikin kidahubanci, sana'a su ta iyaye daga gano suke yi. In mai sayar da nama ne kai, babanka yana tuguwa kullum yana tsiran dabba ɗaya, kai ba haka zaka tsaya. An gane haka nan ba za ka kara ba. Madadin kai ka samo wani bitir bitir haka, wanda idan aka gasa naman za a sanya a riƙa tsinka shi a cikin bitir, ko ba haka ba? Kuma ka samu wani wanda ya iya Faransai uku, Hausa uku, ka ɗora. Kaga idan mutum ya zo wajen sayan sai ga an samu wani canji, kaga kai ma sai ka samu ci gaba. Sai ga mutum irin yadda baban shi yake haka, in muni zai ne daman baban shi ya saba ya cinye kuɗin wancan ta koyawa wancan aiki, shi ma ya zo haka zai. Wala duk wannan sai mun sauya. Duk sana'ar da zaka ka bata muhimmanci, ka ɗauke ta ibada, ka ɗauke ta wannan hanyar ne Allah zai bunƙasa maka rayuwarka da arzikinka. To ta wannan hanyar sai ga ƙasar mu tana ci gaba. Amma in kullun tunaninmu irin na da ne, tunani ne wanda yake ba na ci gaba ba, kawai yan alaba ku mu samu samu naku shine namu, yaya za mu ci kawai mu kwanta mu tashi? A wallahi wanda bai kai mu ko ina. Addinin musulunci addini ne na wayewa, addini ne na samun ci gaba, na civilization, wayewa. Amma kai zamanto kullum abin da kake irin na iyaye da kakannu ne, wannan yana nuna baka gane ma addinin ka ba, baka ma san wa aka aiko maka ba, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rayuwar musulmi rayuwa ce wanda take buƙatar ci gaba kullum jama'a. To wajibi ne idan muka tashi muka canza, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza wa mutane halin da suke ciki sai in sun canza. In mun tsaya kullum ba mu canza tunaninmu ba, ba mu canza halayenmu ba, ba mu canza ayyukan da muke yi ba, har kullum muna dan gidan jiya, sai ka rayu cikin talauci kuma ka je bala'i ya ci maka gaban Allah, tunda baka wa Allah biyayya 100% ba. Kaga kenan akwai matsala ko? Amma idan muka canza tunaninmu, muka yi riko da addininmu, wallahi sai mu rayu cikin inci, cikin me yake ta kafa'a isa, kuma mu je gaban Allah mu samu aljanna. Allah ya samu dace da wannan. Allah rama mu je. Allah madaukakin sarki ce wala qad tuzi'a bi rusulin min qablika. Su wa'annan kafirai ya Rasulullah, daman sun yi izgili ga manzannin da aka aiko gabaninka, ba kai ne faro ba. Fa haka bil ladina sakiru minhum, amma azabar Allah ta cancanta ko ta sauka ga masu izgili daga cikin kafirai zuwa ga annabawa, ma kanu bi yastadiuna, abin da suke izgilin na azabar Allah ya ci musu. Kenan Allah madaukakin sarki ya azabtar da su a duniya, ya kama su da azaba a cikin rayuwar barzakhu, ranar kiyama kuma za su ga cikin azabar Allah. Allah ya kare mu. Sai Allah ta'ala ya ce
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Ubangiji ta ce kul, ka gaya musu, siru fil ardi, ku yi tafiya a ban kasa mana ya ku mutane. Madadin ka zauna, ka je ka yi yawo a ban kasa. Idan ka tafi yawon nan, su manzuru, sai ka kalla ka gani kaifa kana aqibatul mukazzibin, kaka ƙarshen masu ƙaryatawa. Galibi waɗansu garurukan da aka aiko manzanni ba su da nisa da Makka inda Alkur'ani ke sauka. Wani Madayana ne, mutanen Annabi Shu'aibu inda aka ruwan wuta. Wani birnin Sando ne, mutanen Annabi Lut wanda aka musu juyin waina, da sauran irin garuruka makamantan irin wannan. Za ga basu da nisa da gurin. Shi sa Allah ke cewa su wa'annan mushrikan na wannan zamanin, ka gaya musu su yi tafiya a ban kasa daga garin da suke zuwa gari kaza. Tarihi zai tabbata masa cewa daidai gurin nan an yi gari wanda suka zauna mazauna garin kabila kaza ne ko kuma al'umma kaza ne, an aiko masa annabi a zamani kaza. Yaya ƙarshen su ya zama? Halaka ne, saboda mai ƙaryata saƙon da aka zo musu da shi. Shi yasa har kullum idan ka tashi a rayuwa, kar ka zamanto zaune kake. Yawon duniya kadai yana iya buɗe maka ido ka san wani abu. Kai hatta sanin girman Allah yana ga mutumin da yake yawo, ba na zaune ba. Dan za ga waɗansu abubuwan da baka iya tunanin za su faru a rayuwa, sai ka gansu. Kuma duk al'amarin da ka gani akwai wata alama wanda take nuna maka Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ɗaya ne. Duk abin da zai faru gaban ka na mamaki, idan ka kalli abin da idan basira, zai nuna maka to Ubangiji da shi ɗaya ne. Shi yasa mutumin da yake yawo a duniya ba ɗaya ke da wanda yake zaune ba, waye wasu ba ɗaya bace ba. Shi yasa kafirai ma Allah kita su yi tafiya a ban ƙasa, sai su ga kaka ƙarshen waɗanda suke sun ƙaryata manzanni, ƙarshen su halaka ne. Sai Allah ta'ala ya ce mi?
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Shikenan Ubangiji ta'ala yana nuna wa al'umma halittar samai da ƙasai duka nashi ne, shi kaɗai ya halicci kayan shi. Da aka ya ce kulka gaya musu lima ma fi samawati, liman ma fi samawati, abin da ke cikin samai na waye, waye halicce su, wa ke kula da su? Wal ard, halitta da ke cikin ƙasa har zuwa ƙasa ta bakwai na waye, waye halitta, wa kuma ke kula da su? Alalahul khalq wal amr. Ku saurara, dukkan halittu na Allah ne, ba da doka da Allah kuma daga Allah, wato ba da doka da oda duka na Allah ne. Allah ce ka ga musu in ba su da amsa, qulillah, halittar samai na Allah ne, halittar ƙasa duka da Allah ne. Sai Allah ya ce kataba ala nafsihi rahma, Ubangiji tabaraka wataala ya wajabtawa kansa da kansa. Allah ba abin da yake tilas a kan shi, amma ya tilastawa kansa rahama zuwa ga bayinsa, domin Allah mai yawan rahama ne. Sannan ya ce kuma la yajma annakum ila yawmil qiyamati, Ubangiji ta'ala zai tattara mutanen farko da na ƙarshe zuwa wurin tashin kiyama. Allah kai mu wannan wuni a sa'a. Wuni ne wanda la raiba fihi, babu kokonto akan zai faru. Alkiyama tabbas ce. Allah ya ce alladhina khasiru anfusahum, waɗanda suka tabar da kawunansu su wane ne? Fahum la yu'minun, su ne wanda ba sa imanin da za a mutu a tashi, ba sa imanin da wannan tashin alkiyama. Wannan su ne tababbu hasararru. Haka duk wani mutumin da bai yi imani da akwai tashin alkiyama ba, idan kana neman dan asara to daga shi sai ka yi baya, dan su ne gaba ɗaya wanda sun taɓe duniya da lahira. Allah ya kiyaye. Sai Allah ta'ala ya ce
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Ubangiji ta'ala ce walahu ma sakana fil laili wan nahar, duk abin da ke faruwa cikin duhun dare da kuma cikin wuni na wane ne? Na Allah ne. Duk kwamacin da ake a duniya Allah ta'ala shi kaɗai ke zartar da komai. Yanzu abin za a garin ma cikin dare aba Allah kaɗai ya sani ba, da na kirke da na banza, da wanda aka yi da rana, ba wanda yake da incin zartar da wani abu a cikin daren nan sai Allah. Abin da ya faru cikin wunin nan dukkan su gaba ɗaya komai ya faru da cikin mashi'ar Ubangiji subhanahu wataala. Da haka wannan shi ke nuna maka idan baka yi imani da Allah cikakken imani ba, ina ga kwakwalwarka ba ta da lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗansu abubuwa a rayuwa wanda kana kallon su kaɗai aya ne wanda suka cancanta su baka damar kairar da Allah shi kaɗai ya cancanta abautawa kuma shi ne wanda isa. Da haka walahu ga Ubangiji subhanahu wataala ma sakana fil layl, da abin da yake nutsuwa ko yake sauka ko yake faruwa a cikin dare da kuma a cikin wuni. Ubangiji ta'ala ta huwa sami'un, shine wanda yake mai ji, mai cikakken ji, al'alimu kuma sani wanda yake cikakken sani, ba abin da yake ɓoye mishi subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Gaskiya ne. Allah madaukakin sarki yana ƙara kiran waɗannan mushrikai akan tauhidi, ya ce kul ka gaya musu a gairar Allah, shin yanzu wani Allah ne wanda ba Allah ba attakhidhu waliyan kuke ɗauka a matsayin wanda za ku jibantar lamarin ku zuwa gare shi? Ka san wani yana ganin arzikin shi ma ba daga Allah ba ne, akwai wata hanyar da ya bi ta nan ne zai yake samu arzikin, da haka bayan za arzikin shi da mu sai ta wannan hanyar. Wani na ga aiki ma da ya samu akwai wata hanyar da ya bi, in ba wannan hanyar ya bi ba hallau kuma abin ba zai tsaya ba. To shine Allah yake cewa a ghairin lahi attakhidhu waliyan, yanzu wani Allah ne kuke ɗauka wanda za ku jibintar al'amarin ku zuwa gare shi, kuna ganin al'amarin ku ba zai yi kyau ba sai da shi. Gashi kuma Allah shine fadirus samawati, shine wanda ya kirkiri, ma'ana fadir wanda ba gani bai ya kwaikwaya. Samman nan guda bakwai gaba ɗaya Allah shi ya kirkiri kayan shi, wal ardi kuma shi ya kirkiri ƙasai har zuwa ƙasa ta bakwai. Allah ya ce wa huwa yud'imu wa la yut'am, shi ke ciyarwa kuma ba mai ciyar da shi. Allah shine as-samadu. Ma ma'ana as-samad, shi kowa na da buƙata a gurin shi kuma bai buƙata a gurin kowa. Idan baka san waye Allah ba to shine wannan as-samadu, kowa na da buƙata gare shi, shi kuma ba shi da buƙata a gurin kowa, dan alganiyu ne.
To nan kuma shine yut'imu wala yut'am, wanda ke ciyarwa shi kuma ba a ciyar da shi, subhanahu wataala. Da haka Allah ya ce kul ka gaya musu inni umirtu, lalle ni an umarce ni, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an akuna awwala man aslam, in zamanto ni ne farkon wanda ya meka wuya zuwa ga Allah. Yarda Allah shike da komi, shike badawa, shike hanawa, in ya baka ba wanda ya sai hana, in ya hana kuma ba mai baka. Wala takunanna minal mushrikin. Allah yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ka zama daga cikin waɗanda suke masu ma Allah shirka. Idan an ce manzon Allah kai zama cikin mushrikai, ai mu ne mun babu aula. Kai ne ya kamata ka yi taka tsantsan a rayuwarka, duk abin da yake da alaka da shirka kakka yi. Duk yanda za ka yi a rayuwa, duk abin da yake da alaka da shirka, to yi ƙoƙari kada a same ka a cikin shi. Da haka wajibi ne mutum ya tsare aqidar shi, ka dai santar da kanka duk abin da yake da alaka da shirka ko tsafi. Wanda shine zaman ka lafiya tsakaninka da Ubangiji da samun aminci. Sai Allah ta'ala ya ce
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah ya ce kul ka gaya musu dai inni akhafu in asaitu rabbi, ni ina mai jin tsoron idan har na saba wa Ubangiji na, abin da zai biyo baya menene? Shine azaba, azaba daga Allah, yawmin azim, a wani wuni babba, shine wurin tashin alkiyama. Wuni ne wanda kana miqdaruhu 50 alf sana, inda za a ce a lissafa maka gwargwadon tsawon shi kamar tsawon shekara 50,000 ne. Kaga ai babban wuni ne ko? Wannan wuni akwai tashi hankali wallahi ga duk wanda bai samu rahama da tausayi daga ubangijinsa ba. Haka wajibi ne mu yi wa wannan wunin tanadi, mu ji tsoron Ubangijinmu subhanahu wataala, shine babban tanadin. Da haka Allah ya ce ka gaya musu ni ina jin tsoron idan na saba wa Ubangiji na, to akwai azaba wanda take a wani wuni wanda yake mai girma. Sai Allah ta'ala ya ce
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Domin duk wanda Allah ya juyar da azabarsa gare shi yau ma'izin a wannan rana, shine man yusrif anhu, duk wanda Allah ya juyar da azaba a gare shi yau ma'izin a wannan wunin, faqad rahimahu, hakikan Allah ya ji kanshi. Allah ka ji kanmu. Wala duk bala'in da ke wurin tashin kiyama akwai wanda ba za su san ba me ake. Akwai sab'atun yazilluhumullah fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, waɗansu mutane guda bakwai duk bala'in da za a sha na zafin rana a ranar su suna ƙarƙashin inuwa a arshin Allah. Eh, sai dai suka tayi da aka yi zafin, Allah ka samu daga ciki. To shi yasa ka dage duk yanda za a yi ka zama dai daga cikin bakwai ɗin nan ka samu kaso uku ma dai ka subanta da shi. Tunda ba mutanen ba ne bakwai, su ba ce. Na farko Abin Hurairah da Allah ya kara masa ya zo da hadisi. Ya za ka zamanto daga cikin su, sai ka zamanto Imamu adil, shugaba mai adalci. Da baka shugabanci kai adalci, ko da a cikin gidanku ne aka shugabantar da kai abu kai adalci, ko da a cikin iyalinka ne ka zamanto adali, a ma'aikata an baka shugabanci ka zama mi, sai Allah ya baka wannan diploma kin. Al-imamu adil wa shabun nasha fi ibadatillah. Idan baka yi ratan rayuwarka ba, har yanzu kana cikin matasa, eh, to yi ƙoƙari ka ce daga yau duk wani abin da yake shashanci ne ba da ni ba. Ba zan je in sha shisha ba, ba zan je picnic ba, ba zan sha sigari ba, ba zan tara in sha duk wani harkar shirme zan barta, zan shagaltar da rayuwata daga abin da zai amfani da duniya sai wanda zai amfani lahira. Ka zamanto matashi kenan wanda ya takura kansa, ya tsaye da rayuwarsa cikin bautar Allah a matsayin shi na matashi mai ƙuruciya. Idan ka samu wani development. Sai na uku wani ne wa rajulun tahaba fillah, ka zama daga cikin rajulani tahaba fillah tama alai wa tafarraqa alai. Kai ƙoƙari ka samu wani aminin ka, ko da mutum ɗaya, ko ka yawaita ire-iren su ma. Mutane ne za ka yi mu'amala da su da abota da soyayya wanda ba komai ya haɗa ku ba illa san Allah. A gurin wa'azi kuke haɗuwa, a makaranta kuke haɗuwa, a cikin tsare-tsare na me ake cewa irin biro kinan da ake na biro secular ake cewa komai ne alakwal biro Islamic, a nan ko saba da shi. Duk wanda za ka yi abota da shi ya zama kun yi sabo ne a bisa hanyar Allah, a nan har kuka so junanku saboda addinin Allah, kuma ba ku yarda wani abu ya shiga tsakaninku ba har mutuwa ta zo. Istima alai wa tafarraqa alai, har kuka rabu ba abin da ya shiga tsakaninku, kuna nan kuna son juna. Ka kana daga cikin wanda da Allah ka samu diplom daga cikin waɗanda za su zauna ƙarƙashin inuwar arshin Allah. Ka zama daga cikin mutanen da masallaci na burge su, zuciyarsu ma'allaka bil masajid. Shi da ya fito daga sallar azhar Fata yake kuma la'asar halau kiran sallah fari a gan shi a can. Fata yake a sallar magariba ma a gan shi sahun gaba. Fata yake isha'i ma gashi nan a sahun gaba. Balle asuba sai ya jima baki lata ko liman ya zo. Kullun zuciyarka ta zama tana da alaka da masallaci, ma'ana tunaninka kullum kana mai ƙoƙarin kiyayewa sallolinka guda biyar. Kaga kana daga cikin masu samun wannan difilam din. Ka zama daga cikin mutanen da in ka tashi ba da kyauta ko sadaka kana yi a ɓoye. Damar ka ta ba da abin da hakoninka bata sani ba. Kar ka zama to mai riya a wajen ba da abu, wajen kyauta ko sadaka, ka riƙa boyewa. Kaga wani mara daga cikin difilam. Ka zama daga cikin mutanen zaka zo ka zauna ka nutsu, ka yi karatun ta nutsu, ka tuna ni'imomin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi da kuma irin azabar da ya tanada. Wannan tunanin har ya kai ka zuwa ga zubar da kwalla hawaye a idanka saboda sanin girman Allah. Wannan da ka samu a wannan a rayuwarka, ka samu difilan daga cikin waɗannan difilan. Sai na ƙarshe, duk da ban kasu a jere ba, mutumin da gashi matashi dan mana bakwai, aka samu irin wata san kowa in wanda ya rasa, ha kawai kuka yi abota irin ko kuma sanayya juna, haka kawai ta bugo maka waya ta ce ita tana so ka bata randebu, me za a yi? A lalace, a yi zina. Sai ka ce ina aini ina jin tsoron Ubangiji na. A gani kada ka ce a bari mu yi daidai wata kuɗin barihi ƙauman salihi na, a'a, ka ce kai kana jin tsoron Ubangijinka ba za ka yi zina ba. To wannan kin nan da kai ya daga cikin abin da Allah zai baka wannan daraja daga cikin mutane guda bakwai masu zama ƙarƙashin inuwar arshin Allah. Da haka wani ne ba za mu iya ba, wallahi ko ne za ka iya. Idan ka dage ka sanya himma, wallahi za ka waye gari na tashin alƙiyama mutane suna cikin bala'i, kansu na bugewa, ƙwallowarsu na ƙara, kai kana ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah kana morewa. Ka san ka daga nan gudun an tashi sai ina? A sai aljanna mana. Kai ko Allah ya maka wannan tagwama shi kuma ya kai ka wuta. Da haka duk irin waɗannan siffa idan mun ji ta, to mu yi ƙoƙari mu siffatu da wannan siffa don mu samu tsira gaban Allah ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya zartar da mu. Allah rama sai kace mi?
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Gaskiya ne.
وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Shikenan, wannan aya tana karantar da mu aqida. Tana karantar da mu, tana ba mu labarin Allah shi yake bari ka cutu, kuma shi yake ba da dama ka samu amfani. Allah shi yake juyar da halittarsa yanda ya ga dama, kuma la mu'aqiba li hukmihi. Wallahu yahkumu la mu'aqiba.
والله يحكم لا معقب لحكمه.
Shi yake zartar da hukunci kuma ba a mishi hukuba akan hukuncinsa. Ka san yanzu ana iya baka shugabanci kai ta cin karanka babu baka ko? Ko da shugabancin kasa ne, sai ka sauka sai ka da an ce an yi karanka kotun duniya. Me za maka? Za a maka uquba akan abin da kai na hukunci a baya. To shi Allah bai tsoron wannan. Ba wanda zai hukunta shi, yana hukuntawa ne, babu mai hukunci akan hukuncinsa subhanahu wataala. Kuma wala rada li fadailihi, falalar shi da yake da wanda yake bai bayansa ba wanda ya sai tare, babu, subhanahu wataala. Shi yasa ce wa in yamsaka Allahu bidurrin, idan Allah ya ga damar samar da wani cutarwa a gare ka, duk duniya ta haɗu, fala kashifa, ba wanda ya sai yayi maka. Bakin daktar kawai ya rubuta magunguna kaza kaza, a je an examen ne sai a yi shi ko an yi, kai baka da lafiya kana jin ciwo a jikinka, examen sai ya ba da mai negative, kai kuma positive. To ina dabarar daktar kuma in ya gano cuta ne zai ce ai kaza ko, to babu na'ura bata gwada ba. Haka zai baka dan wani abu zaka je ka dan me yake cewa, ka dan rage radadi dai kawai. Amma magana ka warke daga wannan ciwon da Allah ya rabe ka da shi, ba za ka warke ba. Saboda haka barantana majar kenan, shi Allah in ya ga damar samar da wani ciwo gare ka, duk duniya ta taru, wallahi ba wanda ya sai yayi maka shi. Shi yasa aka samu wani bawan Allah wanda aka ce yana da kuɗi, aka jarabe shi da rashin lahiya, ya je asibitoci na manya-manyan ƙasashe, a ƙarshe sai ya tafi France, ina ga daga Misra ne. A nan gudun nasu binciken sun gano, amma aikin nasu risk ne, idan aka yi mishi wannan aikin ko ya rayu ne ko ya sa kai. Haka suka ce mai toho dai in ya yarda za a yi aikin ya zai ya shirya, ya yi shawara da family kin shi su san da wannan, a yi takarda a sa hannu. Shi ke ne ya dawo gida don a yi bankwana, ko ba haka ba? To an ce ya fito da sahe, Ya je gurin sayan nama sai ga wata bayar Allah tana tsintar kashi kashi a kas irin wanda aka datsa ya tsalle. Shi take tattarawa. Sai bayar Allah, mene ne wannan? To wallahi yara ne gare da marayu. Ba ma iya samun mu ci nama. Wannan kashi shi an tattara in naje su nake sa a miya. Idan na zuba musu abinci sai su riƙa tsotsa. A nan sai ya kwalla. A nan guri ya ce su nawa ne? Ka san a waɗansu ƙasashe ba irin mu ba. Baka da incin a baka da baka sai nama ne da kake so. Ila ya kaje da takardar fami. Sai ka faɗi adadin famin ka ko za a baka damar sayan nama kilo 2 ko 3. Mu ne nan da muke wadace. To sai ta faɗi adadin su da ita da yara. To a nan gurin sai ya zuba wa wannan mai nama akalla kuɗin shekara guda. Wanda kullum ta zo ta amshi nama. Ya zo shi ya yi istida da kishi ya yi shiri. Ya zauna da fami kishi aka yi yahiya da bankwana. Ka san dole in an je kafin a aiki sai an sake examen ko? Da aka sake examen kawai sai gashi ya koma lafiya kalau kawai bai taba ciwon ba. Shi ma a jikin shi yana jin haka. Subhanallah, suka ce kai na'ura ƙarya take. A je a sake. Aka je aka sake examen gashi lafiya kalau. Suka ce ah, me wannan kuma? Aka sake daga suka ce kai wai wani irin magani ne ka sha da ka je gida? Ciwon naka babu ka warkewa. Yace wallahi shi ma a jikin shi aka yake ji. To wani irin magani ka sha? Ce to shi dai bai sha wani magani ba sabo illa irin magungunan da yake sha da da wanda za su ɗan riƙa ka mai sauƙi. To ya aka yi? Ya ce to akwai abu guda dai da yake tunani, ya yi wani tausayawa ga wata baiwar Allah kaza kaza, amma shi ma tun daga wannan tausayin da ya yi kwalla, tun daga nan jikin shi lahiya kalau. To abin da ya faru kenan. Ka gani? Kaga a nan gurin wa ya yi mishi? Ha! Kaga ashe in yanzu saka Allah bai durun, idan Allah ya samar da wani rashin lafiya gare ka, to fala kashifa lahu, ba wanda ya sai yayi wannan ciwon a lokaci guda illa huwa, sai shi. Yawa, in ya ga dama sai yayi maka da sababi, shine a zo a maka aiki ya ka samu lafiya, ko a baka magani, ko a maka kaza, duk wannan dai daga gare shi ne. In ko ga dama ha, to sai ka yi ta yin wannan asbabakin duk gaba ɗaya ciwon da yana nan sai ka sa kai. Allah ya sa mu cika da imani. Da haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce in yamsaka Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Idan ya samar da kai, in ya samar maka da wani ciwo ko wani rashin lafiya, ba wanda ya sai yayi wannan ciwon gare ka sai shi. Wa in yamsaka bi khairin, idan Allah ya ga damar malalo maka waɗansu abubuwa da alheri, ko dukiya ko arziki ko mulki, ko waye tsaye akan ba a baka ba, wallahi sai ka zama. Mutum da suke samun matsayi da ba a tsammanin sa same shi, saboda Allah ya riga ya tsara. Haka wani zai iya samun dukiya ba tsammanin zai yi ta, haka Allah ya tsara mishi. Haka lafiyar nan Allah ya ga dama sai ya baka, ba wanda ya sai amshe maka ita. Shi sa ce in ya nufe ka da alheri fa huwa ala kulli shay'in qadir. Wallahi shi kadai yake da iko akan komai. Duk wani mutum ikon shi takaitacce ne, amma shi ikon Allah bai da iyaka. Yana zartar da shi ne a lokacin da ya ga dama ga wanda ya ga dama. Da haka ya kamata mu tsoraci Ubangiji subhanahu wataala, mu ƙara imani da shi, mu yarda da annabin da aka aiko mana shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya zama da shi mu riko da shi, abin da ya hana mu mu hannu. Wannan shine tsira. Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, kuskura mu Allah gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa.